What's up, curious guys? Yau bari mu gwada wani mental math mai sauki mana. Bari mu gwada dividing by 4, ma'ana raba abu sau huɗu. Mun riga mun san cewa huɗu daidai yake da biyu a tara da biyu, ko kuma in ce biyu a ninka da biyu. Haka yana nufin cewa duk wani namba idan ka samu zaka raba shi sau huɗu, me zaka yi? Zaka raba wancan number sau biyu, sai ƙara raba wancan sau biyu. Amsan da ka samu shine amsan ka. Kamar yanzu misali mu ce 16 divided by 4, ko kuma in ce 16 a raba sau huɗu. Zaka raba wancan 16 sau biyu, ya baka takwas, ka ƙara raba shi sau biyu, ya baka huɗu. 16 divided by 4, 4 kenan amsan ka. Ka kama wannan kuwa? Bari mu ƙara gwada wani. A ce 10 a raba shi sau huɗu. Za ka raba wancan number sau biyu, zai baka biyar, ka ƙara raba wancan number sau biyu, zai baka 2.5. To idan ka kama, zan baka sakan 3 a kowanne daga cikin tambayoyin da zan maka a gaban screen. Idan kana so ƙarin lokaci kuma, za ka iya riƙe jikin screen. Idan ka shirya, sai mu fara. Bari mu ga ko za ka iya samun wannan ansan da wannan hanya. Bar wasa malam, nemi ilimi yallaɓai.